Na malam, tunda magana akan ambaton Allah a cikin waɗannan kwanuka, ka faɗi aikin waɗansu daga cikin magabata inda suke ambaton Allah a cikin garuruwa, a cikin kasuwanni da sauransu. Idan muka lura irin al'umma da muke rayuwa a ciki, zaka cewa wannan kabarbari da aka saba yi, an saba yin su ne a cikin kwanuka na sallah, ranar sallah da ayyamu tashrik.
Na bayan sallah kenan, muƙayyada.
Na muƙayyada da bayan sallah. Malam, wani jan hankali za mutane a fahimtar da su cewa wannan kabarbaran tun daga lokacin da aka shiga Zulhijja ake farawa, wannan mutlaka kenan, sannan kafin a zo na waɗannan kwanaki wanda ake su bayan salloli?
Na'am, to farko jan hankali bai fi abin da Allah subhanahu ta'ala ya ambata cewa ya ambaci wannan cewa li tukabbirullaha ala ma hadakum a cikin wa'annan kwanakin masu girma, kabarbari da girmama Allah subhanahu ta'ala. Sannan aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kabarbari mutlaka tun daga farkon shiga Zulhijja ake kabarbari duk inda ake, mai yanda mai talbiya shi ma wanda ya harama da aikin hajji yana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wato abin da ke so in jawo hankalin mutane a cikin wannan shine mu bayan Allah subhanahu ta'ala ne, shi ya halicce mu, shi ke jujjuya al'amuran mu, shi ke cewa ga yanda za mu yi komai. So lokacin da shi Allah subhanahu ta'ala, mabuwayin sarki mai girma mai daraja maɗaukaki, ya ce maka ga irin abubuwan da yake so, so ina ganin cewa ya kamata a ce ka yi gaggawa wajen ganin cewa ka aiwatar da abin da mai gidanka a ubangijinka mahaliccinka yake buƙata. Ibn Qayyim yana da wasu magana mai tsada da yake ambaton cewa basira a cikin Madarijus Salikin, basira da Allah subhanahu ta'ala zai ba bawa wadda za ta taimake shi wajen tafiyar shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Daga cikin basira shine basira a cikin asma'ullahi wa sifati. Me yake nufi da asma'ullahi wa sifati da wa'ad wal wa'id? Shine ka dinga halarto da cewa Ubangiji ga yana akan al'arshi, yana umarni ga mala'iku sun gewaye shi, ga Jibril da girman su, yana cewa ayi kaza, ayi kaza, a bana arziki, a baruwa. Ka halarto da wannan a cikin zuciyanka. Zai iya ce ka yi kaza, ina son kaza, ka yi kaza.
Wane mutum, wane mutum.
Gwamnan ku yanzu idan aka ce kana gaban gwamna ya ce tashi ka, ko da so 10 zai ce ɗibo ruwa ba wancan, kai wannan kofin da wai, za ka samu gajiyawa? Alhali kana son shi kuma kana ganin shugaban ka ne. Walillahi masal ko sarki, walillahi masalul ala. To wannan basira kenan, mutum idan ya dinga halarto a zuciyar cewa Allah subhanahu ta'ala ake ba da cewa ya bace ayi kaza, yana son kaza, ya halarto da girman Allah subhanahu ta'ala a cikin zuciyar shi. Haka alwa'd wal wa'id yake cewa idan mutum ya samu basira a cikin wa'd wal wa'id, yana hango cewa ga aljanna nan, ga wuta, ga wa'annan ana turawa aljanna saboda ayyukansu, ga wa'annan ana turawa wuta, zai zuciyar shi su. Don haka umarnin Allah subhanahu ta'ala da Allah subhanahu ta'ala ya ce ina son kaza, na fi son kaza, ba wasa ba ne wajen abun nan. Kuma da yawan mu wani lokaci rashin sabo, wani lokaci kunya ce ko me za a ce, mutum zai ji ba zai iya biyo layi yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar ba. Amma muna ganin samari gayu da suke son waƙa da su waƙa, har MP3 suke ɗora a hanya, suna ɗora a kafaɗa, suna jin waƙa, ko kuma ya dinga rera waƙar shi. Ha, so idan waɗannan da suke ambaton shaidan ba su ji cewa suna jin nauyin ambaton Allah a ambaton shaidan ɗinsu a ko ina ba, za ka ji nauyin ambaton Allah subhanahu ta'ala. Kuma shi ce maka kayi, kuma shi ce maka yana so, kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya akkada maka da aikin kuma sahabbai. So da haka yan uwa, wa'annan kwanaki 10 tun daga farkon Zulhijja kabarbari ake a gida, a iyali, kowa ana so duniya a daga sunan Allah a cikin wa'annan kwanakin. Masoya da makiya kafin su san cewa akwai wasu ayyam, wasu kwanaki da wani ibada ce. Na'am, ibada ce. Idan aka ce maka ko da ana maganar kabarbari ko wani zikir, a'a, ba a yin shi jaharatan haka, to wannan so ake a yi, kuma na wannan shi haka ake son shi.
Ya salam, ya salam.
Eh, so don haka ibadan nan mu muna yin ta ne gwargwadon yadda sunna ta koyar. Eh, akwai inda za a ce a'a, ba a yadda mutum ya zo ya dinga daga sauti ba. Wadhkur nafsaka rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Cewa wajen addu'a ko kuma a maganan Ibn Abbas ko maganan Aisha a wajen sallah, dukan su ma'ana an tsara mana yadda za mu yi. Su don haka wannan lokuta lokutan da ake son kabarbari kuma a daga sauti da su, kuma a waje, a hanyoyi, a ko'ina mutum yake, a hawa, a sauka, a ambaci Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.